Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ajmal a falo ya zauna yana da na sanin biye matan da ya yi suka raba abin faɗi. Domin ya fahimci in har ya biye mata, wata rana za ta iya cewa su yi dambe a cikin mutane. Duba ga yadda ta raina shi take gaya masa maganar da ta fito bakinta. Kwantawa ya yi kan kujera domin ba ya son ya shiga gurin da ta yi masa wata magana game da abin da ya faru, amma bai tsira da hakan ba saboda daga wankan fitowa ta yi ɗaure da tawul ta yi tsaye a gaban shi. Idanunsa ya ɗago yana kallon ta, ganin yadda take huci kamar mesa. Bai ce mata komai ba, ya maida idanunsa ya rufe. Zauji, menene dalilinka na ƙin sakin yarinyar nan bayan tsarin da kai kenan? Bai ce mata komai ba don ba shi da amsar da ya wuce ya gaya mata yana son ta. Wanda ya tabbata ƙila sai ɗan cikinta ya fito ba tare da shiri ba. Abin da ka yi ya bani mamaki ƙwarai. Har ka sanya na fara tunanin kamar akwai wani abu a ƙasa. Yarinyar nan fa ba ta son ka haka. Kan me za ka ƙi sakinta kamar yadda ta buƙata? Domin a tunanina lokacin da kake jira kenan. Na yarda da abin da ka ce mana a wannan lokacin. Da ka ce kana son ka wulaƙanta rayuwarta. Amma ka san hakan ba zai taɓa faruwa ba matuƙar Hajiya Baba tana gidan nan. Ɗago idanunsa yana kallon ta bayan ya ji abin da ta ce, ganin zallar kishin da ke kan fuskarta ya sa shi tausayinta matuƙa. Please Mushrat, za mu yi maganar gobe, ki je, ba na jin daɗi. Kuka ta sa jin ba zai gaya mata ba domin ta zaƙu ya sanar mata. Kar dai halin maza za ka nuna mini. Ka ce ka amshe ta a matsayin mata, wanda na gwammace gara na mutu da na ga wannan ranar. Mamakin abin da ta faɗa ya kama su sosai, ya fara jin tausayinta domin zafin kishinta ba zai hana shi kasancewa da abin da yake muradi ba. Duba ga Allah ya halasta mishi kuma ba ta da ikon hanawa. Kin san yarinyar nan ‘yar uwata ce na ta jini ko? Kuma duk abin da take yi albarkacin hakan take ci. Nufinki gaban iyayenta zan sake ta? Kar ki manta mahaifiyarta da mahaifina uwa ɗaya suke. Sai me? Ba ita ta buƙata ba? Na ga mahaifin nata shi ya ɗaure mata gindin hakan. To ni ba mahaukaci ba ne, ina da hankalina. Kuma na canza shawarar zama da ita har sai na saita mata tunaninta. Na gyara ta ta san darajar kowa, musamman ma mahaifiyarta. Domin ita ta buƙaci hakan kuma ta roƙe ni. Hankalinta ya tashi sosai jin abin da ya ce, wanda ya sa ta sha gabansa, idanunta na zubar hawaye. Nufin ka ka amshe ta a matsayin mata kenan? Shiru ya kamar ba zai amsa mata ba, sai kuma ya ce, ba haka nake nufi ba. Kin san babu wata macen da za ta shiga gaban ki. Kawai lada nake son na samu, ita ɗin ‘yar uwata ce. Komai ne mata zumuncinmu na ƙarfafa. Oh please, dan Allah ka bar maganar zumunci domin bai shafe ni ba. Abu ɗaya na sani, ba zan taɓa aminta na zauna da wata mace a matsayin matarka ba. In har zan iya hakan to ba Janna ba. Tana gama faɗin hakan ta wuce ta bar shi tsaye kamar gunki. Mamakin ta ya ƙara kama shi sosai tare da girmama lamarin mata kan kishi. Ba za ta iya zaman kishi da ita ba. To son da take nuna mata ya zama na munafunci kenan. Ta shiga cikin yarinyar take jin bayan Dad ba ta da wanda ta bi ta. Tsananin mamakin hakan ya kama shi yana ƙara mamakinta sosai. In kuwa ta yi mata shigo-shigo babu zurfi ne, ya raina ilimin da take da shi domin addini ya koyar da mu mu yi abu don Allah. Washe gari da suka tashi babu wanda ya kula kowa, duk da ya shigo cikin ɗakinta amma bai samu damar hakan ba. Domin tana jin shigowarsa ta shige bayi har sai da ya gaji ya fita ta fito. A karon farko da suka fara samun saɓani mai zafi wanda ya kai ga ƙauracewa junansu kenan. Bayan ya yi wanka ya shirya zai je gidansu, har shirin ɗaurin aure ya yi saboda a masallacin Juma'a za a ɗaura. Ganin ba ta da shiri ba ya sa shi jin wani iri, amma kuma da ya duba lafiyarta sai ya ga rashin zuwanta ya fi kar ta je ta takura a gidan. Tana ganin shi ta miƙe da sauri ta bar karyawar ta shige ɗakinta. Tsayawa ya yi jim sai kuma ya saki siririn tsaki ya fice daga gidan. Janna kuwa da yake taurin kai ne da ita, a daren ta kira Huzaifa ta gaya masa haukar da ya yi, suka yi ta mishi dariya. Sun daɗe suna waya har sai da bacci ya kwashe ta sannan ya kashe. Da safe ta sheƙa wanka ta fito falo ta yi zamanta ba tare da ta kalli kowa a gidan ba. Dad ne kawai ya samu arziki ta je ɗakinsa.
Shi ma ta yi tunanin zai rarrashe ta da ganin ya share ta ta yi zuciya ta fita daga ɗakin. Ta yi kyau sosai abinta tamkar ka sace ta ka gudu. Tana zaune a falon Ammi ya shigo da sallama. Ƙaramin tsaki ta ja ganinsa domin wani irin haushi ta ji da ya shigo. Hankalinta ta mayar kan wayarta ba tare da ta kalle shi ba, ballantana ya saka ran za ta gaishe shi. Ganin hakan ya wuce ɗakin Ammi kai tsaye domin yanzu ta daina ba shi mamaki. Bayan an ɗaura an sha hotuna wanda ta ƙi shiga duk wanda yake ciki. Ajmal jikinsa ya yi sanyi sosai domin ya tabbata hankalinta babu shi a gare ta. Domin yana hango tsananin ƙiyayyar da take masa kwance a idanunta. Bayan bikin da ƙyar Dad ya rarrashe ta kan ta koma gidan ta ƙarasa karatunta. Sannan suka tattaro suka dawo gidan tana cika tana batsewa. Zuciyarsa ta karye sai yake ganin kamar ba zai iya yin galaba a kanta ba. Duba ga kwata-kwata hankalinta baya shi gare shi. Don ko irin kallon so da yake mata wanda ba tare da ya shirya hakan ba, sai dai zuciyarsa da take ja masa raini. Amma ita a matsayin kallon ba ta da tarbiyya ta ɗauke shi domin duk lokacin da suka haɗa ido sai ta zumbura baki ta harare shi. Don neman shawara kai tsaye ya nufi amininsa domin tunaninsa ya ƙulle ya rasa mafita. Sa'u ya kalli aminin nasa cikin tausayi. Ganin yadda abin da ke zuciyar shi ya fito fili tare da yarda da su da suka kai sa suka baro. Suka ba shi gurguwar shawarar kusanta kansa da ita. Yarinyar nan muguwar kafiya ce da ita. Duka guda nawa take amma sai shegen taurin kai. A tunanina babu macen da Sheikh zai kusanta da ita ba tare da ta kamu da son shi tsumu-tsumu ba. Ali Sa'u ya ce yana gyara rigar shi. Ba ku san wace ita ba, tamkar aljana take gurin kafiya. Sannan ta riga ta mutu da son saurayinta. Ina ganin zan haƙura kawai domin babu abin da ya gagari addu'a. Kuma gara son ta ya kashe ni kan zama da ita tana ƙunsa mini takaici. Don yau doctor sai ka sanya mini drip. Haka ta zauna a falona saboda tsokana ta kira saurayinta jiya. Tana waya tana dariya. Shawarar Abi kawai na bi amma na rantse maka da sai na ɓalla ta. Tabbas kana buƙatar ruwan. Idanunsa sun zarma tun shigowarka na fahimci haka. Mu je na sanya maka, in ya so sai mu yi amfani da wannan damar mu kira ta, ƙila mu taimaka. Me za ka taimaka? Me za ta taimaka Jannat? Tab! Lallai ba ka san wace ce ita ba. Ai ba za ta taɓa jin maganarka ba domin ni yanzun idanu zan zuba mata na yi ta kallon ta. Duk abin da ta yi kanta. Mushat ce kawai ta isa ta sa ta ta yi wanda na gane ba don Allah take son ta ba. Domin ba ku ga haukar da ta yi mini ba lokacin da Jannat ta ce na sake ta na ƙi. Anya ba za ka tafi da ita US gurin wa'azin da za ku yi ba? Karatun da ba zai hana ba. Tunda domin har za ku dawo. Tunda hutun Kirsimeti ake yi a can da ka ga sai ita babu daga ita babu kakarka da matarka. Ka ga za ka yi amfani da kwanakin ka sace zuciyarta. Kuma babu idon matarka da take shige mata don kar ka raɓe ta. Kana ganin wannan shawara ce? Sam ba za ta bi ni ba kuma bayan hakan ban san yadda matar kirki za ta ɗauka ba. Ba na son hakan ya sa ta yi mana asarar ɗan cikina. Kana ganin haba Sheikh, kana abu kamar ba wayayyen namiji mai ilimi ba. Zama da mata biyu sai ka shirya. Kuma ka koyi yadda za ka rinƙa samar ma kanka mafita. Domin ko addini ya halasta ƙaryar da za ka samu mafita, ka yi amfani da dabararka. Ya zamo ita Mushrat da kanta za ta rarrasar maka ita. Ta bi ka in ta nuna zafin kishi ta shige jikinta. Don kar ka raɓe ta sai ka nuna mata kai namiji ne. Kansa ne ya ɗaure jin abin da ya ce ya fara tunani amma bai gane komai ba. Come on, ce mata za ka yi tafiya ta kama ka kuma dole zuwa wa'azin sai da matarka. Ga shi cikinta ya tsufa ba za ta iya zuwa ba. Ka ga dole ka tafi da Janna ba don ka so ba. Sannan ka ɓata ranka tare da nuna mata ba ka buƙatar hakan. Za ka haƙura da tafiyar. Da kanta za ta rarrasar maka ita kuma ta sanya a yi tafiyar. Hannu ya ba shi suka tafa suna dariya tare da yaba basirarsa. Mamakinsa sosai domin shi da yake da mata biyu ya kasa samun mafita. Ina tausayawa madam in ka ƙara aure. Dariya suka yi duka suna nuna shi domin ya kawo hanyar mafita. Yanzu mu je na saka maka ruwan sai na kira ta. Mutumin kamar maganar nan domin babu abin da zai sa ta zo. Kuma ba abin da ma zai ƙara mana sai buhun takaici.
Don za ta iya ƙara ruwan don na mutu, saboda ta tsane ni ba ta so na. Tausayin yadda ya yi maganar ya kama su sosai suka tausaya mishi. Sai an gwada akan san hakan, mu jarraba. Ya ce tare da miƙewa suka nufi asibitin. Bayan sun isa ya sanya masa ruwan sannan ya ce lambar Janna, wane suna ka sanya mata? A kansa ya karanto masa wanda ya haddace ta tun da ya fara son ta. Dr. Irfan ya daddanna lambar ya saka amma line busy. Kamar waya take, bari na ɗan bari anjima na ƙara kira. Tana can tana waya da wannan ɗan iskan da bai san darajar aure ba. Na rantse da za a bani takobi tsaf zan sare kanshi. Ya ce cikin zafin zuciya, be a man, komai zai wuce. Ya ce masa cikin tashin zuciya. Wanda ya rintse idanunsa yana jin zafi sosai a zuciyarsa. Sai da ya ɗan ɓata lokaci sannan ya ƙara kira, tana tsaye tana tiƙar rawa a falonta. Kiran ya shigo. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗaga tare da yin shiru babu ko sallama. Jin an yi sallama da muryar namiji ya sa ta amsa tare da yin shiru. Hello, kina ji na Janna? Dr. Irfan ne abokin yayanki Ajmal, kin gane? Ya za a yi ba zan gane ka ba bayan kana cikin record na mutanen da na tsana, da na saka su a cikin azzalumai. Ta ce mishi cikin gatsali wanda ya sa ya shiru yana kallon sa. Da ya san tunda ya san za a rina. Bai ji wani iri ba don ta wuce hakan. Ka kira ni kuma ka yi shiru, mene ne? Ni fa ba na son takura, ko allura za ka ƙara mini na mugunta? Dan da lafiyata ƙalau, ganin kun kasa riɓar mini da hannun. Tambayar da ya sanya shi takaici da dariya domin ya gane ta kai maƙura gurin ƙular da mutum. Allah ya ba ki haƙuri. Dama na kira na sanar miki da mijinki Ajmal ba shi da lafiya. Yana asibiti na ana ƙara mishi ruwa. Allah ya tsare. Da ma dai ɗan uwanka aka ce ko mijin Anty Mushrat. Ta ce masa da sauri sai kuma ta saki dariya. Cikin jin daɗin ba shi da lafiya, gara ya yi ciwon ai ya rage zunubi. Sai ka kira matarsa don ba ta shafe ni ba. Tana gama faɗin hakan ta daƙile wayar tana mita tare da yi mishi Allah ya ƙara. Sororo ya da wayar ya kasa kallonsa da ya fi shi takaici. Na san abin da za ta ce kenan, sam ba ta da maƙiyin da ya fi ni. Janna ta ji daɗin ciwon da ya yi har da sakin ‘yar dariya ta ci gaba da rawa. Zama ta yi bayan ta gaji tana faɗin Allah ya sa ya mutu ma kowa ya huta. Hajiya Baba da ta zo za ta wuce da abinci a hannu ta kalle ta da mamakin abin da ta furta. Ke ko kin shiga tara, sam ba a jin alkhairi a bakinki. Yanzu uban wa kike kira ma mutuwa da safen nan? Kar dai ‘yata, don ba ki da hankali za ki iya. Ban gaya miki hakan ba amma in ta kama zan iya ai. Ya Ajmal ne. Wai abokinsa ya kira ni ba shi da lafiya shi ne nake masa addu'ar ya mutu na hu. Maganar ta maƙale mata ganin ta saki filet ɗin abincin tana salati. Ke kam kin shiga uku. Mijin naki kuma ɗan uwanki kike masa fatan mutuwa. Hajiya Baba. Haba, kan me za ki ɓata mini falona da miya don kawai na yi masa fatan mutuwa? Na ga kowa zai mutu kuma ke ma mutuwa za ki yi wata rana. Na ji ana cewa in mutuwa hutu ne gara mutum ya mutu. To shi ba yana ikirarin yana aikata abin ƙwarai ba, mutuwar za ta fi masa ai. Mahaukaciya ce ke, ba ki da hankali wallahi. Kuma da kike cewa na mutu ban ji bakinki ba domin ni nan sai na ga 'ya'yanki na kuma aurar da jikokinki. Ki zauna har Mahadi ya bayyana, kina tsufa kina hango zaman duniya. Salon ki ci zamaninki ki ci na wasu. Ki mutu Hajiya Baba, ai kin sha iskar duniya sosai. In ke ce mala'ikar ba sai ki kashe ni ba mara mutunci mai fatan tsiya. Ta ce mata tare da kai mata duka wanda ya sa ta gudu tana dariya. Kai bari na je na ga halin da yake ciki. Na ƙara ɓata masa rai ƙila ma ya sake ni na huta. Ta ce tare da miƙewa ta shirya cikin doguwar riga. Ta ƙuma uban gilas ƙato na rashin mutunci domin ko makaranta ta je aka ganta da shi an san ranar ba mutunci. Ƙatuwar motar da ta shige ta tafi. Da ta isa asibitin ta fito ta riƙe makullin motarta tana karkaɗawa. Lokacin da ta ƙwanƙwasa ƙofar Dr. Irfan ya buɗe don bai yi tunanin ita ba ce. Kallon mamaki ya bi ta da shi yana ƙare mata kallo yayin da ita take kallon ofis ɗin nasa tana son hango shi. Burinta bai wuce ta gan shi a cikin mawuyacin hali ba. Ka ce mini ba shi da lafiya, na ɗauka zan zo na gan shi yana suma ko unconscious ne amma sai na zo na gan shi yana bacci. Ta yi masa maganar cikin ɓacin rai ta ɗaga murya.
Wanda ya sa ya buɗe ido saboda bai ji shigowarta ba. Hararsa ta yi ta ƙarasa gaban gadon ta zauna. Ganin Dr. Irfan zai fita ya sa shi kamar ya hana shi don za ta iya ƙara ruwan ta cutar da shi. Domin ganinta yake ta wuce tunaninsa. Kowa yana ciwo, ai ni ban ga dalilin da zai sa ka kira ni ba. Domin in Anty Mushrat ba ta da lafiya dole ne sai an zauna kusa da kai. Na ga kai ba yaro ba ne, ballantana ni ban ga wani ciwo da kake yi ba. Shiru ya yi don ya rasa abin da zai ce mata tare da dana sanin kiranta ta zo. Saboda babu abin da za ta ƙara masa sai ciwon kai. Please Irfan, ce wa yarinyar nan ta tafi domin ba na buƙatar ta. Dama ni ban ce maka ka kira ta ba, gara ka kira mana Anwar tunda matar Kiki ba ta da lafiya. Ko ba ka faɗa ba zan tafi, dama na zo ne na maka bankwana ne. Don na ɗauka mutuwa za ka yi, amma abin baƙin ciki na ga ashe rashin juriya ce. Ta ce tare da ɗaukar jakarta ta fice ba tare da ko tausaya masa ba, wanda Irfan ya cika da tsananin mamaki. Mushrat ta ɗauki tsananin fushi sosai da gaske don ko magana da ƙyar take amsa mishi, yayin da shi kuma yake ƙoƙarin rarrashinta don ya samu ya shawo kanta. Don haka ya ɗauki hutun kwana 2 ya tsaya ya kula da ita sosai har ta manta komai. Bayan ya tsara ta da kalamansa da shi kansa ba shi da tabbaci a kansu. Suna kwance yana matsa mata ƙafafunta da suka kumbura, wanda ƙara kumburar suke yi duk kula da take yi kan kiyaye abin da likita ya gaya mata. Bayan ya gama shafa mata ya kashe wutar ɗakin sannan ya rungumo ta. Zan yi tafiya zuwa US duk da ba son hakan nake yi ba. Sai dai babu yanda zan yi don na so na daina fita waje sai kin haihu. Amma kuma tafiyar ta kama dole domin ni zan jagoranci wa'azin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.